Malam, wannan tambayar daga ɗaliban FCE ne. Suka ce, shin malam, ko ya halasta ya yi ƙaryan shekaru sa don ya samu admission? Ki canza shekarunsa ne. Shekaru ya ba musu ƙarya tunda suna ne da suke. Ko? Ta aka yi dole wanda zai shiga makaranta sai na da shekaru misali 25, shi kuma ya kai 27, sai ya shafe biyun sama. Ko? Ya da 25. Ko kuma a yana 23 ne, aka ce sai mai shekara 25, sai ya ƙara lamba biyu suka zama 25. Ai mafi yawan ɗalibai da suke shiga makarantu akan harkar shekaru sai sun yi gyara, ko takardar haihuwa ko kaza ko kaza. Wannan fa har masu zuwa jami'ar Islamiyya ta Madina da masu zuwa Azhar da masu zuwa Sudan da masu kaza, duk inda zaka fita karatu a duniya, inda kana so sai su sun sa ka'idar su ne, sai ka ga lalle a ka'idodin akwai wanda ka karya, sai ka yi ɗan gyare-gyare. To wannan tunda ba aiki ba ne, ko ba aiki za a baka da shi ba, ba kuma sana'a za ka yi da shi ba, gyaran takardun neman ilimi ne. To wannan malamai suna yin sauƙi. Sheikh Usaimin ya ce wannan babu laifi mutum ya gyara takardunsa don ya je makaranta, amma gyaran takardi don neman aiki, ya ce wannan shine haramu. Domin shi aiki barna za ka yi in ka gyara, ko a gyara maka takardu ka tafi neman aiki, kaga baka iya ba kenan. Amma a gyara ma takardu ka shiga makaranta ka nemi sani, wannan kamar wasila din aka gyara ko, amma gaya shine kuma a ce ka iya karatun da baka iya ba, ya ce wannan shine problem. Da haka ka a ba mutum shaida na abin da bai iya ba, amma za a iya taimaka masa ya shiga neman ilimi. Aga cewa wato takardarsa ba ta da kyau, a iya gyara masa takardunsa don ya shiga makaranta ya nemi ilimi, amma ba za a gyara masa takardu don ya yi aiki da su ba. To dan zai aikin da bai iya ba, barna zai. Amma wannan ku dama koyo za shi. Dan wani dan shekara ɗaya da zaka cire ka je ka koyi ilimi, ka gani?